Bari in gaya maka abubuwa uku akan TikTok wanda baka sani ba. Na farko, TikTok na da mutanen da ke amfani da shi har sama da mutum biliyan. Bari maka tabello. Miliyan so dubu shine biliyan. Mutane na rawa, dariya, nishaɗi, ilmantarwa da sauransu akan TikTok, wanda na san kowa ya sani. Abu na biyu shine wanda ba kowa ya sani ba. Cikin TikTok akwai wani shafi da ake kiran shi For You. Cikin TikTok kake ganin bidiyon nan, zai iya yiwuwa daga pejin For You kake, za a gan shi wani guri a saman nan. Wannan peji na For You AI ne yake gudanar da shi. To amma wannan ma ba shine abin mamaki ba. Abin mamakin shine wannan AI in yana iya gane abin da kake so tun kamin kai kanka ka gane. Da mamaki ko? So idan kana amfani da TikTok, na tabbata wata rana zaka iya tunanin wani abu, kan ka gama tunanin kana scrolling zaka ga an kawo maka wannan abu. A na uku kuma, galibin waƙoƙin da suke kan TikTok, musamman na ƙasashen waje, waƙoƙi ne da ake amfani da su don talla ko wani abu na musamman. TikTok ya kasance yanzu a matsayin wani manhaja da ake amfani da shi don gudanar da kasuwanci, neman customers da sauran.